Cikin shirin na wannan lokacin za ku je yadda kakakin ministan wutar lantarkin Najeriya ya karyata labarin da ke kara kaina a shafukan sadarwar zamani cewa ministan ya yi hadari a jirgin sama. Za kuma a ji shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba, inda a yau za a ji amsar tambayar da wasu daga cikin masu sauraron mu suka yi, irin su Umar Gashuwa, Adamu Damboa da Sa'idu Mammani da ke Kanon Dabo, inda suka nemi a basu tarihin mulkin mallaka a Afirka, musamman ma a Najeriya. Muna kuma tafa da labarin wasanni, to amma da farko ga Maryam Dauda da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Wasu mutane ɗauke da manyan makamai sun yi awon gaba da tsohon shugaban mulkin sojan ƙasar Gini na shekarar 2008, Musa Dadis Kamara, daga gidan yara a birnin Conakry da safiyar yau Asabar tare da wasu manyan jami'ai uku, a cewar ministan shari'a ƙasar Charles Wright. Mazauna yankin sun faɗawa kamfanin dillancin labaran Reuters cewa motocin soja da na dakaru na musamman na sintiri a kan titunan birnin ƙasar bayan da aka ji ƙarar harbe-harbe a gundumar Kaloum, inda aka tsara Kamara da wasu a gidan yaron Central House. Tun a shekarar da ta gabata ne dai Kamara da wasu jami'ai ke fuskantar shari'a bisa zarginsu da kitsa kisan kiyashi da fyaɗe da jami'an tsaron ƙasar Gini suka aikata a wani filin wasa inda aka kashe mutane 150 a yayin wata zanga-zangar nuna goyon bayan dimokuraɗiyya da aka yi a ranar 28 ga watan Satumban shekarar 2009. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa birnin Amman na ƙasar Jordan bayan wata ziyara da ya kai Isra'ila domin tattaunawa akan yaƙin Isra'ila da Hamas. A Amman, Blinken ya gana da jami'an ƙasar Jordan tare da ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa da suka hada da Saudiya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Masar da Qatar da kuma babban sakataren hukumar zartarwar Falasɗinu. Jami'an sun yi ta tattaunawa akan neman hanyoyin kawo ƙarshen mummunan yanayin jin kai a Gaza da kuma yaƙin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Hamas. A yau Asabar Blinken ya kuma gana da Prime Ministan ƙasar Lebanon Najib Mikati. Gabanin ziyarar ta Blinken, ministan harkokin wajen Jordan Ayman Safadi ya faɗa a wata sanarwa cewa dole ne Isra'ila ta kawo ƙarshen yaƙin da take yi a Gaza, inda ya ce Isra'ila na aikata laifuffukan yaƙi ta hanyar jefa bamabamai a kan farar hula da kuma rufe yankin. A gefe guda kuma, masana harkokin diflomasiyya da siyasa a Najeriya sun bayyana ra'ayoyinsu game da ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka ya kai Gabas ta Tsakiya, inda wasansu suka ce ya kamata Amurka ta yi ƙoƙarin ganin an cimma tsagaita wuta a rikicin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas. Wakilin Muryar Amurka Hassan Umar Tambuwal na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Ziyarar sakataren harkokin ƙasashen wajen Amurka ya sa masana diflomasiyya da masana siyasa sun bayyana ra'ayoyinsu. Farko ga Ambasada Abubakar Cika, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Iran.
Wannan ziyara ta biyu ce, tana muhimmanci, amma kuma idan zai kawo zama lafiya, saboda abin da ya zan su kansu Larabawan suke bida, duk waɗannan engagement ɗin da ya zan ƙasashen Amerika ko ma shugaban ƙasa Amerika ɗin da ya zo da shi Secretary of State ɗin da ya zo yanzu, abin da ake son ya zan su zo magana ta kamamma wanda ya zan za a yi ceasing fire.
A daina faɗa.
A daina faɗa. Sannan kuma su ba da dama a kai kayayyakin agaji da tallafi da su waɗannan mutane cikin gana. Akwai yara, akwai mata, akwai tsaffi. To ya kamata ya zan da kanta Amerika ta sa bakinta, saboda dibin da aka yi mata babban ƙasa za a iya tsawatawa. Ita kanta Isra'ila ba ta magana kowace ƙasa in ba ta bai da Ingila.
Sakataren harkokin wajen Amurka Blinken, wannan shi ne karo na biyu da ya zo Gabas ta Tsakiya. Gaban ƙasar Amurka Joe Biden shi ma ya je. Amma ka gani wannan kai kawo da suke yi zai kawo zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya?
Abin da aka tunani, shugaba ya zo ga ƙasa kuma ga al'umma, shugaba ya zama mai adalci ne. To in Allah so, in shugaba mai adalci ne kuma ya zo, za a samu zama lafiya. Amma abin da ya zan ake harsashe shine kamar ita kanta America ko kuma shi shugaban ƙasa America Joe Biden, shi Secretary of State, ana ganin kamar sun karkata gaba Isra'ila goyon baya bisa ga abin da suke.
Da yake ka taɓa yin A wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, da a ce ka ba da shawara, wace shawara za ka bai wadda za ta kawo zaman lafiya tsakanin Falastinawa da Yahudawa?
To, bisa gaskiya ba za a yi a samu zaman lafiya Gabas ta Tsakiya idan dai ya zan ita kanta Amerika ba ta koma ba bisa ga wannan hida wadda ya zan wancan tsohon shugaban ƙasa na Amerika shine Barack Obama kan two states. Palestinians suna da nasu, Isra'ila suna da nasu.
Ƙasa biyu kenan.
A ƙasa biyu.
Shiko Dr. Aminu Idris na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke garin Gusau masani siyasa ne a Najeriya.
Ziyarar ba abun mamaki ba ne, musamman kiraye-kiraye da sauran ƙasashen duniya suke yi da kuma musamman abubuwan da suke fitowa a Gabas ta Tsakiya daga shugabannin Larabawa da kuma ƙungiyoyin Larabawa na cewa akwai buƙatar a tsagaita wuta domin a samu maslaha ko fitina ta farke tsakanin Hamas da kuma Isra'ila. Duniya gaba ɗaya ta da saboda ba zai yi ka yaƙi Hamas ba ba tare da ka taɓa mata da ƙananan yara da waɗanda ba su ji ba su gani ba. Kuma wannan shi yake daga hankalin duniya na cewa akwai wani tashin hankali wa abin da muke kira humanitarian crisis yanzu da yake yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a yankin Gaza na Falastinawa. Isra'ila ta nuna kusa kwata ba za ta yarda da haka ba. Abin da take ƙoƙari ta yi shine sai ta kakkaɓe gaba ɗaya Hamas a cikin zirin Gaza. Yaya wannan yaƙi zai yiwu ta yadda kuma ya kasance an kare musamman rayuka na farar hula da mata da ƙananan yara? Mun ga yadda makamai suke afkawa a cikin asibitota, amma dai abin da ya ɗauki hankalin duniya da sauran ƙasashen Larabawa da kuma shugabannin ƙasashen Gabas ta Tsakiya, akwai yiwuwar waɗan zai wuce na Hamas da kuma da Isra'ila, wanda kuma ana jin tsoro ko wani lokaci Hezbollah tana iya shiga cikin wannan fada, wanda kuma zai ƙara caɓe lamura gaba ɗaya a Gabas ta Tsakiya, domin duk wanda ya san alaƙar Isra'ila da Amerika ya tabbatar da cewa ɗan juma ne da ɗan jumai.
Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
Maryam Dauda aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. A ɗan tsakanin nan ne labarai suka riƙa yawo a kafafen sadarwar zamani cewa ministan lantarkin Najeriya ya yi haɗari a jirgin sama. To sai ga shi mai magana da yawon ministan ya fito ya karyata labarin, kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da Hassan Umar Tambuwal ɗin ya aiko mana.
A halin yanzu dai wasu bayanai da ke yawo a yanar gizo sun nuna cewa jirgin saman da ke ɗauke da ministan wutar lantarki na Najeriya, Mr. Adebayo Adelabu, ya yi haɗari a kusa da filin jirgin saman Samuel Ladoke Akintola da ke Ibadan, fadar gwamnatin jihar Oyo. Rahotannin sun nuna cewa jirgin saman mai lamba HS25 ya kaucewa hanyar saukar jiragen sama ne a Ibadan a yayin da yake ƙasa-ƙasa don sauka. Jirgin saman na kamfanin Fleet Aero. Rahotanni sun kara da cewa jirgin ya dumfari filin jirgin saman Ibadan ne da ke Alakiya da misalin ƙarfe 7:20 na yammacin jiya Juma'a kafin ya yi haɗari, in ji wasu bayanai. Wata majiya ta bayyana cewa masu ceto sun kwashe fasinjoji da ma'aikatan jirgin lamun lafiya ba tare da wani kwarzane ba. Sai dai kakakin ministan wutar lantarki na Najeriya Adebayo Adelabu, wato Mr. Bolaji Tunji, ya musanta haɗarin jirgin saman. A wata hirar da muka yi da shi ta wayar tarho, ya ce ba wani abu mai kamar hakan.
There's really nothing about it, my brother. I don't know where all this information is going. And I've been trying to confirm from the minister myself. Unfortunately, I've not been able to get to him, but I've not had any information to that effect. I can't see there's any substance to it.
Kakakin ministan wutar lantarkin na Najeriya, Mr. Bolaji Tunji, ya ce a gaskiya ba wani abu mai kamar haka. Ban san inda wannan bayani ya fito ba. Ni ya kamata in ji wannan labari, amma kawo yanzu ni na yi ƙoƙarin in ji ta bakin ministan don in tabbatar, amma ban same shi ba, kuma har yanzu ban ji wani labari ba mai kamar haka. Babu gaskiya a cikin wannan labari. Waɗanda na ba da wannan labari, labarin shaci faɗi ne kawai, babu wata makama ga wannan labarin ga wannan haɗarin jirgin sama. Ya ce sai ya tantance labarin. Na tambaye shi inda Minista Adebayo Adelabu yake a halin yanzu.
He should be in Abuja also. I don't know where he is presently.
Mr. Bolaji ya ce shina ganin minista shina birnin Abuja a halin yanzu, ko da yake bai sani ba. A wani bayani kuma, daraktan hulɗa da jama'a na hukumar binciken hatsarin jiragen sama na ƙasa, wato NSIB a taƙaice, Dr. James Odaidu, ya ce tuni aka tura jami'ai don bincike a filin jirgin sama na Samuel Ladoke Akintola da ke Ibadan domin gano gaskiyar lamarin. Bayanai dai sun nuna cewa jirgin yana Kan hanyar sane daga birnin Abuja zuwa Ibadan a jihar Oyo kafin ya sami haɗari. Haɗarin jirgin sama a Najeriya dai ba sabon abu ba ne wanda yake sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da jikkata wasu mutanen. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka, daga Ibadan a Najeriya.
To Malam Hassan, sai mu ce Allah shi kyauta. Masu sauraro, kada a shafa, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, duk da aka sha'a za a iya zuwa shafukan mu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga Ibrahim Ka-Almasi Garba da shirin amsoshin tambayoyinku, inda a yau za a ji amsar tambayar da wasu masu sauraron mu suka yi kamar su Umar Gashuwa, Adamu Dambuwa da Sa'idu Mammani da ke Kanon Najeriya, inda suka nemi a ba su tarihin mulkin mallakan Afirka, musamman ma suka ce a Najeriya.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin na amsoshin tambayoyinku. To yau za a ji ansar tambayoyin masu sauraron mu da dama, ciki har da Umar Gashuwa da Adamu Damboa da Sa'idu Mammani Kano da ke son takaitaccen tarihin mulkin mallaka a Afirka, musamman ma Najeriya. To idan masu tambayar na saurare, ga ansar da masanin tarihi na cibiyar Arewa House Kaduna, Dr. Salisu Bala ya bayar.
Da farko, kamar yadda aka sani, Turawa na yammacin duniya sun yi ma ƙasashen Afirka da ƙasashen Asiya mulkin mallaka a shekaru da dama da suka gabata. Ƙasashen Turawa da suka yi ruwa suke tsaki wurin mulkin mallaka sun hada da ƙasar Burtaniya, ƙasar Italiya, ƙasar Portugal, ƙasar Holland wanda ake ce mata Dutch kenan, da ƙasar Italiya da sauran wasu kuma ƙananan ƙasashe. Hanyoyin da suka bi wurin aiwatar da mulkin mallaka a ƙasashen Afirka da kuma ɓangaren Asiya, ko kuma ce a ƙasashen Afirka, da yawa. Akwai hanya ta farko, shine amfani da 'yan leƙen asiri. Wato su ne mutanen farko da suka fara ɗora kafarsu a cikin yankin Afirka. Kuma waɗannan mutane sanannu ne, sun rubuta littattafai da wallafe-wallafe irin na abubuwan da suka gani a yankin Afirka wurin shekara 200 zuwa shekara 300 da suka wuce. Mutum na farko da ya fara zuwa yankin Afirka shine wani mutum da ake kira Prince Henry, wanda ya zo ta ɓangaren kogin Atlantika zuwa ɓangaren abin da ya shafi yankin India. Akwai irin su Mungo Park, wanda ya rayu tsakanin shekara ta 1771 zuwa shekara ta 1806. Shi mutumin Scotland ne kuma likita ne na fiɗa. Sannan akwai Sir Hugh Clapperton, wanda aka haife shi a ranar 18 ga watan Mayu na shekara ta 1788, ya rasu a Sokoto a 13 ga watan Afrilu na shekara ta 1827. Sannan akwai Richard Lemon Lander daga shekara ta 1804 zuwa shekara ta 1834. Wannan mutumin Ingila ne, ya zo yankin Afirka sau uku. To akwai su suna nan da yawa waɗanda suka zo. Akwai Henry Barth, wanda aka haife shi a 16 ga watan Fabrairu na shekara ta 1821, wanda mutumin ƙasar Jamus ne, ya iya rubutun Larabci, ya kuma iya magana da Larabci, ya yi rubutu, ya yi wallafe-wallafe, wanda ya rubuta wani katon littafi mai juzu'i guda biyar da Turanci da kuma harshen Jamusanci, a inda ya faɗi kasuwanni da yanayin yadda ake cinikayya, da yanayin yadda ake kasuwanci, da yanayin yadda ake tafiyar da mulki, da yadda mu'amala take a ƙasashen Afirka. Wayannan mutanen da suka ba da bayanai na leken asiri ga Turawan mulkin mallaka, da shekara 100 ta zagayo shine sai suka fara turo mutane ana gudanar da harka irin na kasuwanci kuma abin da ya shafi leken asiri na jama'ar mutanen Afirka. Hanya ta biyu da suka bi ita ce kafa amfani da manya-manyan kamfanonin 'yan jari hujja, wato trading companies kenan a turance. To idan ka duba za ga duk yankin da ka je na ƙasar Afirka, za ga akwai irin waɗannan manya-manyan kamfanoni da aka kafa domin riƙe tattalin arzikin mutanen ƙasashen Afirka ta ɓangaren noma da kuma abin da ya shafi kasuwanci. Misali, akwai British East Africa Company, wanda aka kafa shi a gabacin wato Afirka a shekara ta 1888, wanda shi ne ya tabbatar da kame ƙasar Kenya ta dawo ƙarƙashin mulkin mallaka, ƙarƙashin wato mulkin Birtaniya har zuwa shekara ta 1893. Sannan akwai British South Africa Company, BSAC, kuma an kafa su a shekara ta 1889 ƙarƙashin jagorancin wani da ake ce masa Cecil John Rhodes, wanda suka amfani da ƙarfi wurin dawo da yankunan Malawi da yankunan Zambia da yankunan Zimbabwe a ƙarƙashin 'yan mulkin mallaka har ya zuwa shekara ta 1923. Akwai kuma UAC, United African Company, wanda daga baya kuma aka zo aka yi UTC, United Trading Company in West Africa. Waɗannan kamfanoni da su ke 'yan mulkin mallaka suka rinka amfani wurin sayewa sai auduga, gyada da fatu da sauran kayayyakin amfani, suna tafiya da su ƙasashen su na yammacin duniya. Sannan abu na uku shine mulki da suka tabbatar da shi ta hanyar amfani da sarakunan gari. Misali, kamar a arewacin Najeriya, an yi amfani da sarakunan gargajiya wurin mulkar jama'a ta hanyar da mutane za a tilasta musu su noma abubuwan da ake so, ba abubuwan da za su ci da kawunansu ba. Misali, a arewacin Najeriya irin wannan mulki ya tabbata. Sannan shi Lugard ya sake ɗabbaka irin wannan mulki na amfani da sarakuna a ƙasashen yammacin Afirka, wato area da ya shafi Zanzibar kenan, amma abin bai tasiri ba. Haka nan aka zo aka amfani da irin wannan tsari na indirect rule a yankin Inyamurai inda ba su da sarakuna, shi ma bai yi tasiri ba. Amma irin wannan mulki ya fi tasiri a lokacin da misali aka kafa shi a arewacin Najeriya ta hanyar amfani da shi Lugard, wanda shi Lugard ɗin nan da shi ne aka yi amfani aka gudanar da wannan tsari na mulki. Sannan sun yi amfani da sojoji saboda suna da bayanai na leƙen asiri da aka ba su na cewa ga irin makaman da mutanen Afirka suke amfani da shi wurin farauta da kuma tsare garuruwan. Saboda haka suka yi amfani da sababbin makamai na bindigogi na zamani wanda babu su a ƙasashen Afirka. Suka dinga murƙushe garuruwa daga wannan gari zuwa wancan gari, daga wannan gari zuwa wancan gari. Haka suka rinka yi har suka ci garuruwan ƙasar Hausa da yaƙi, suka kashe mutane, suka kwashe tattalin kayayyakin arzikinsu da suka shafi abinci da kayayyakin fasaha na rubutu na ilimi. Kuma sun zo sun tadda ƙasar Hausa akwai mutane malamai waɗanda suke ɗabbaka ayyuka irin na addinin Musulunci da kuma karantarwa a wannan lokaci. Saboda haka sun yi amfani da makamai da suka kera waɗanda babu irinsu a yankin Afirka. Sannan sun yi amfani da kuma abin da ya shafi jiragen ruwa, wanda da babu hanyoyin zuwa ma ƙasar Afirka ɗin. Dole sai dai a taho da kafa, idan an zo kuma za a tadda ruwa, ruwa ba zai bari Turawa su ƙetare ba. Da yawa sun halaka a wannan yanki na ƙoƙarin tsallakawa. To da suka ƙera jiragen ruwa manya-manya, sai suka rinka shigowa suna zuwa. Suna zama a bakin gaba, suna kuma tallan bayi da sauransu. Bayan nan sun yi amfani da harka irin ta cinikin bayi. Misali, su nemi masu kuɗi da masu sarauta su sayar musu da bayi, su ɗauki bayin nan su tafi da su ƙasashen su don su bautar da su, ko kuma su bautar da su a cikin garin su ta hanyar sa su su aikata ayyukan da ba a biyan su haƙoƙinsu yadda ya kamata. To akwai abubuwa da dama da